Wata 3, wata 4 ya zube. Ta samu ciki wata 5, wata 6, wata 7 ya zube. Kin samu ciki wata 9 saura 'yan kwanaki ya zube. 'Yan uwa, a wajen wani babban masani, Dr. Rabin Sinha, wani medical herbalist doctor, conventional doctor, ike cewa mangwaro, mango tree kenan, tana magunguna sama da guda 200 a ƙasar India. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yan uwa, Allah ya mana baiwa a Najeriya, bishiyoyin mangwaro ga su nan kaman a banza. Matar da take fama da ta ɗau ciki ya zube, ta ɗau ciki ya zube, in dai ba aljanu ba ne, ga 'ya'yan ko ka ce ganyen mangwaro nan da kusan mangwaron kamar yadda kuke gani, a busar da shi a inuwa, a dake shi, za ku sha mamaki. Yan uwa, in dai ciki ya shiga cikin mahaifar, ya shiga kenan, sai ranar haihuwa insha Allahu. Yan uwa, a wajen masana ilimi na phytochemical study suka ce tana maganin duk wani ciwon gaɓoɓi. Za ku sha mamaki. Shi yasa ma ku dube ta ku gani, ko ina an sassaƙe ta. Duba, saboda mutanenmu sun san amfaninta, tun daga samanta har ƙasa. Ku duba ku gani, an sassaƙe ta, gashi nan ko ina. Dubo nan ka gani. Ku kun san akwai amfani da ke tattare da ita. Yan uwa, ba wai a sha mangwaro shi kenan ba, a'a, amfaninta ya fi na shan da ake. Za ku sha mamaki. Garinta kawai da wannan kutsan da wannan ganyen nata, sharaɗin ya bushe a inuwa, ku dinka sha in kina da ciki tun yana wata 1 har zuwa wata 9, lokaci lokaci, ban ce miki kullum ba, a ruwan zafi ko shayi, kin ga dama ki sa zuma, ya fi tasiri. Yan uwa, za ki rinka haihuwa, ba za ki rinka yin ɓari ba. An ƙwace kina ɓari, to wallahi ɗan uwa, jinni ne. Allah ya mana maganin su.